Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa Mrs. Jemin Home. Ku danna subscribe, kana ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha sauraro lafiya. Gaban family picture nasu ya tsaya sadda ya fito. Shiru ya yi tare da tsirawa foton idanu. Yana tuno irin tarin ƙauna gami da shaƙuwa da ke tsakaninsa da abbansa, amma sai gashi a dare ɗaya komai ya rikiɗe zuwa ƙiyayya ta ban mamaki. Cikin sanyin jiki ya miƙa hannu ya shafi fuskar mahaifin nasa, ya sauke hannunsa kan face ɗin umminsa, zuciyarsa cike da karaya, ya zube gaban hoton ya ci gaba da kallon su. Kalaman Ummi ya tuna a wani shuɗaɗɗen lokaci can inda takan ce masa, "Abu, wannan fifikon da Alhaji ke nuna maka ba abu ne mai alkhairi ba. Ina guje maka ƙiyayya irin ta 'yan uba, duk da ban jin haka zai faru, amma dai raina baya son lamarin sam. Dan in so yayi yawa, wata rana ƙiyayya yake rikiɗewa. Sabida haka ka riƙa nusar da Alhaji a fakaice da ya daina nuna maku bambanci ko don kiyaye dokokin Allah." Ummi, ga hasashen ki nan yau ya zama gaskiya. Ya furta hakan a fili. Motsin takun tafiya ya jiyo wanda ya tabbatar na abbansa ne, shi ya sanya shi barin wurin a hanzarce. Side ɗin Umma ya nufa, kafin ya isa ya daidaita kansa. Zaune ya cin mata a falo yayin da Bello ke sunkuye gabanta da alama magana take yi masa. Shigowarsa ya sa Bello komawa zaune gefenta kamar zai shige jikinta. Gabanta Abu Sufyan ya durƙusa ya yi shiru, hannu ta sa ta ɗora saman kansa tana cewa, "Ka yi haƙuri Abu Sufyan, wannan lamari ƙaddararka ce ta zo da hakan, amma ni da 'yan uwanka za mu dage wurin yi wa lamarin addu'a akan Allah ya daidaita komi." Na gode Umma, yanzu zan wuce Maraɗi gidan Uncle Ishaq. O, can ka nufa? I, to Allah ya tsare hanya, in ka samu isa ka gaisar min da Jidda tare da ƙanninta. Insha Allah za su ji. Daga nan ya miƙe yana duban Bello ya ce, "Abokin faɗa, sai wata rana." Shiru Bello ya yi ganin ya ƙi amsawa, sai ya dafa kafaɗarsa ya matsa ya ce, "Ya Bello, ina son ka wallahi, sosai zan yi kewarka." Cikin shashshekan kuka Bello ya amsa da, "Wallahi ni ma ina son ka ɗan uwana." Sai ya miƙe suka runguma juna. Wani abu ya mintsili Umma a zuci, ta rintsa ido, lalle ba shakka tausayin yaron nan ya kama ta ainun. "Ku yi haƙuri, ai ba rabuwa na har abada za ku yi ba," Umma ta ce da su yayin da take raba tsakaninsu. Da gudu Bello ya nufi bedroom ɗinta don ba zai iya ganin tafiyar ɗan uwansa ba. Shi kan Abu Sufyan ficewa ya cikin sharan hawaye. Duk da rashin jituwarsu da ɗan uwansa Bello, amma haka nan yana jin ƙuncin rabuwarsu da juna. A harabar gidan ya tsaya ya soma waige-waige ko zai hango inda Bashir da Salima suke. "Gani nan ɗan ƙanina, farin cikin mu," Bashir ya ce da shi hakan cikin murmushin yaƙe. Rungume su Abu Sufyan ya yi tsantsan. "I will miss you yayana, mai sona fiye da kansa." "Ni ma haka ƙanina, sosai zan yi kewarka. Wallahi ka sani ruhin Bashir na tare da kai a kowane saƙon na fitar numfashinsa. Fata na tare da burina shine alkhairin Allah ya yi ta samuwa a gare ka." "Allah ya so hakan yaya, ni ma ba zan manta da kai ba." "Godiya nake ƙanina." Murmusawa ya kamo hannunsa ya ce, "Yayana, ga amanar Ummi da Lil Ayusha nan, ka kula min da su fiye da yadda kake yi. Salima dai gidan mijinta za ta ba da jimawa ba, amma duk da haka a kula da ita. Ka yi ta haƙuri da lamuran yaya Bello, wata rana zai daina in Allah ya so." "Duk na amsa ƙanina, shi kuma Bello Allah ya shirya mana shi." "Amin, na gode, sai in ce Allah ya ƙaddara saduwarmu." "A'a ƙanina, taho mu je gidan Dada. Na san ita ba za ta taɓa korar ka ba, hakan ba za ta bari Abba ya kore ka ba. Dada mahaifiyar Abba ce, kuma na yi alƙawarin ba zan je dangin Abba ba, don haka ba zan bi ka zuwa ko ina ba." "Ƙanina, me yasa za ka yi min haka? Shin ina biyayyar da kake yi min tun baka san kanka ba?" Kallon Bashir kamar zai ce wani abu, sai kuma ya juya da hanzari ya soma tafiya don barin gidan.
Biyo sa yayi tare da riƙo hannunsa yana cewa, ka yi min wannan alfarman, ka bari gobe in kai ka duk inda ka nufa da kaina. Ka ji ƙanina? Domin hankalina bai kwanta da tafiyar nan taka ba. Ka yi haƙuri yaya, addu'arka nake da buƙata kawai. Abu Sufyan, na ce ba za ka tafi ba yau, ya yi furucin cikin tsawa. Wallahi billahi azim ka ji na yi maka babban rantsuwa. To a yau nake da muradin barin garin Katsina domin raina ya riga da ya gama ficewa da zaman garin. Fata na dai ka ci gaba da sanya ni cikin addu'o'inka, cikin sallolin farillanka da na nafila. Wannan alƙawari na yi wa kaina Abu Sufyan, har numfashina ya bar duniya ba zan taɓa daina yi wa zuri'ar Ummi addu'a ba. Mun gode yaya, Allah ya sa ka fi haka, ya kuma baka mata ta gari mai yi maka so da ƙauna na haƙiƙa. Amin ƙanina. A tare suka fito wajen gate, Bashir na ci gaba da lallashinsa. Duk yadda Bashir ɗin ya so hana Abu Sufyan tafiya, amma abin ya ci tura. Haka nan yana gani ya tari Napep ya shiga. Har sun soma tafiya ya dakatar da mai Napep ɗin ya leƙo ya ce, ka isar min da saƙon fatan alkhairi ga Salima. Na so a ce mun yi bankwana, amma Allah bai nufa ba. To ka ce da ita Abu Sufyan zai yi kewarta mara adadi. Duk za ta ji ƙanina, amma baka sanar min da inda za ka ba. Wurin Uncle Ishaq na nufa yaya. Ok tam, sauko na kai ka ƙofar Durmi da kaina. A'a yaya, na gode. A fusace Bashir ya nuno sa. Kafin ya furta abin da ya nufi, Abu Sufyan ya ba mai Napep umarnin tafiya. Baki buɗe Bashir ya bi Napep ɗin da kallo har ya ɓace wa ganinsa. Hawaye masu ɗumi suka soma saukowa saman cheek nasa. Gabaki ɗaya tunaninsa ya kulle, ya rasa gano dalilin faruwar wannan baƙon lamari. Bai san iya lokacin da ya ɓata tsaye a wurin ba sai da ya ji hon ɗin motar Salima a dab da shi. Da sauri ya kauce tare da bin ta small door ya shige gida. Yana tsaye gefen motar Salima ta fito, idanu kumbure ta ce da shi, da fatan baka bar sa ya wuce ba ko? Harara ya zabga mata tare da bin gefen ta ya isa wurin Dada ya buɗe mata ƙofa tare da kamo hannunta ta fito. Sannu da zuwa ya yi mata, amma ba ta sami amsawa ba sai tambayar ina Abu Sufyan ɗin yake. Ya tafi, ya ba ta amsa can ƙasan maƙoshi. Kallon yadda jijiyoyin kansa suka fito raɗa-raɗa ta yi, sai ta juya kan Salima ta ce, tafi ki kira min ubanki, ki ce ina jiransa a nan. Har ta kusa shiga main falo, Dada ta ƙwalla mata kira, Salima! Waiwayowa ta yi da hannu ta ya fito ta, ta dawo da baya. Bar shi Bashiru ya kira shi, gudun kada ke ma ya koro ki tunda ya riga da ya zama mahaukaci. Duk da ba sa cikin good mood, amma sai da suka murmusa jin kalmar haukan da ta ambata. Oya tafi kira min shi Bashiru, har Barira da Aishatu duk ka ce ina kiransu. To Dada, ya amsa tare da wucewa a hanzarce. Wannan kenan. Abu Sufyan yana isa ƙofar Durmi ya sami saura mutum uku a cika mota mai tafiya garin Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. A take ya biya kuɗinsu, ba ɓata lokaci mota ta ɗaga. Sunkuyar da kansa ya yi yana mai jin matsanancin faɗuwar gaba. A hankali yake furta hailala, bisa yardan Ubangiji ya soma jin faɗuwar gaban nasa na raguwa. A yadda ya ji motar na gudu ne ya gane sun fita cikin gari, sai ya soma ambaton sunan Allah ya Alimu domin samun kariya daga hatsari. Wannan kenan. Dadana, ya za ki tsaya a nan wurin kuma? Abba ya furuci cikin rusunawa don ba wa mahaifiyar nasa girma yayin da ya amsa kiranta. So kake na shigo ni ma ka kore ni kamar yadda ka kori Abu Sufyan? Dafe kansa yayi ya juya da sauri zai bar wurin. Dole ka gudu mana Ubaidu, tunda ka san baka yi daidai ba. A rikice ya waigo cike da mamakin ambaton sunansa da ta yi kai tsaye ba tare da sanya alkunya ba kamar yadda ta saba a matsayinsa na ɗa na biyu a gare ta. Juya masa baya ta yi tare da ɗorawa. Me Abu Sufyan ya yi maka da zafi da za ka yanke masa irin wannan hukuncin? Kuma don isa har da yi masa iyaka da zuwa danginka. Wallahi Dada ban sani ba, ni dai na ji bana son ganinsa, hatta da sunarsa bana son ana ambata a gabana, saboda ina jin sunan jin kunnena nake kamar ana soka min allurai a cikinsa. Haka tsakiyar kaina yayi ta raɗaɗi.
Sannan fatar jikina shi ma kamar ana gashin nama a samansa. Wallahi Dada, kin ga in na ji muryarsa wani mugun hali nake shiga wanda ba zan iya misalta shi ba. Ikon Allah, anya ɗan nan ba gamo kai da aljannu ba? Babu wasu aljannu Dada, kawai ni bana son sa ne. Oh, haka ka ce? Ba ko alkunya? To ni ma daga yau na yi maka iyaka da zuwa inda nake har sai ka dawo da soyayyar Abu Sufyan a ranka, kuma ka maido shi cikin zuri'arka. Sannan abu na ƙarshe, zan tafi da Aishatu gidana don ban ga amfanin zamanta da kai ba tunda ba ka son jininta. Yaron kirki abin alfaharin dukkan iyaye da Allah ya yi muku kyauta da kamarsa, amma kai da yake butulu ne sai ka kora sa daga gidanka bisa dalili mara tushe. Ta ja numfashi sannan ta nuno shi da yatsa. To wallahi ka ji na rantse in har baka yi watsi da. Ihun kiran sunan Abba da Bashir ke yi ne ya datse maganar Dada. Abba, Ummi ta mutu, wallahi ta mutu, sam ba ta motsi. A guje Abba ya kwasa, Bashir ya rufa masa baya yayin da Salima ta yanke jiki ta faɗi. Dada ta yi kanta tana faɗin, ka cuce ni yaron nan, ka gama da rayuwata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma da Bello suka ƙaraso cike da tashin hankali. Wani kallo Dada ta sauke mata, Bello ya kau da fuska tare da ɗaukan Salima zuwa ciki. To sannu isasshe ɗan ƙwaya, to ajiye min ita ko ranka ya ɓaci. Sakinta ya yi ya nufi hanyar garden a fusace. Ga abin kora a gida nan, amma don son zuciya aka kora yaron arziki. Dada ta yi magana tana jifar Umma da harara. Sunkuyar da kai ta yi duk da zancen ya ɓata mata rai, amma sai bata nuna hakan ba domin ta kwana da sanin Dada bata lamunci tana faɗa ana faɗa ba. Fitowar su Abba ɗauke da Ummi ne ya sanya ta sakin Salima ta nufe su da hanzari, ba ta ko jin nauyin jikinta saboda tana fama da ciwon ƙafafu. Yi haƙuri Dada, bata mutu ba, Bashir ya ce da ita. Alhamdulillah, maza Bashiru ɗauko Salima ku miƙa su asibiti. Ta yi magana cikin shigewa mota ta runguma Ummi tana laluben inda za ta ga jijiyar da ke motsi a hannunta don sam bata gamsu da zancen Bashir ba. Cikin gaggawa aka amshe su, Abba sai kai da kawo yake yana sharce zufa yayin da Bashir ya koma gefe ya takure, zuciyarsa ta yi masa nauyi, ya rasa tunanin da zai kamo, ajiyar zuciya yake ta saukewa. Hajiya Dada kan gaban Abba ta zauna tana sharan hawaye, lamarin da ya kuma haddasa masa ruɗani. After 30 minutes family doctor nasu wato Dr. Muhammad Matazu ya fito. Sam bai tsaya sauraron tambayoyin da Dada ke jero masa ba, ya yi wucewarsa. Za ta biyo bayansa ya ɗaga mata hannu tare da furta, "Please mama, har yanzu ba wacce ta farfaɗo, amma dai muna kan aiki ne, insha Allah ba da jimawa ba za ki ji abin da ke faruwa wanda ina sa ran nasara ce." Allahumma ya sa hakan likita. Amin mama, ya amsa mata tare da cewa Abba, Alhaji ka same ni a ofis yanzu. Ok doctor, ina nan zuwa, sai ka zo. Doctor na barin wurin Abba ya ɗaga hannu sama ya ce, Ya Ubangiji ka dubi bawanka Ubaidillah da ka tashi kafaɗun matarsa da ɗiyarsa ba don shi ba. Amin Abba, Bashir ya amsa cikin muryar kuka. Sakacinka ya haifar da komi, kuma wallahi in har wani abu ya sami ɗiyar mutane shari'a zai raba ni da kai Ubaidu, ka ji na faɗa ma. Daram ƙirjin Abba ya bada sauti, tabbas ya san Dada za ta aikata domin ita mace ce wacce in ta ce za ta yi abu to ba makawa sai ta aikata shi. Allah ya kawo min mafita ba don na isa ba, ya furta cikin ransa. Don girman Allah Dada ki yi wa Abba uzuri, mu bi lamarin da addu'a kawai shi ya fi. Daƙuwa ta watsa ma Bashir a fusace ta juya ta nufi hanyar zuwa harabar asibitin tana cewa, Bashiru maza taho ka kai ni ƙofar Durmi, tun motar da yaron arziki ya shiga ba su bar wurin ba, domin ni ina son sa ba zan bari ya koma dangin mahaifiyarsa ba. Kallon Abba Bashir ya yi, gyaɗa masa kai ya yi alamar ya tafi. Kamo hannun Abba ya yi a hankali yake cewa, Abba kada ka damu, insha Allah Za su tashi cikin ƙoshin lafiya kuma Dada za ta fahimce ka. Jinjina masa kai don bai jin magana za ta iya ɗaukan harshensa a lokacin. Ka karanta musu sunar Allah ya Salamu sau 121 domin nema masu sauƙi a wurin mai saukar da salama ba tare da duban tarin zunubanmu ba. Ka ji Abba? I will just go, kada laifina ya shafe ka Bashir. Ya yi furucin cikin dafe gefen kansa. Cikin kasala Bashir ya bar wurin ya tadda Dada jikin mota rai a haɗe. Buɗe mata back seat ya yi ta shiga, sannan ya zauna a driver seat ya yi wa motar key suka fice. Tamkar kurame haka suke tafiya. Dada kam ta yi nisa cikin tunanin ta ina matsalar ya faru, domin a yanzu ne take yin nazarin maganganun Abba. Shi kam Bashir kalaman da ya jiyo Umma tana yi a waya ne yayin da ya tafi isar da saƙon Dada ya jefa shi cikin tunani. Ku tabbatar da aikinku ya kammala. In kuka bari aka sami matsala tabbas ba zan cika muku kuɗinku ba. Banzaye tamkar sababbin ɗaukar rai. Kalaman da ya tsinkayi tana yi kenan sanda ya isa ɗakin nata. Bai nuna mata ya ji zancen ba illa ya isar da saƙon Dada ya yi tafiyarsa, amma abin ya tsaya masa a rai. Hanyar garin Maraɗi. Suna tsaka da tafiya direba ya tsinkayi motoci kusan guda biyar a gabansa. Mutanen ciki duk sun firfito, shi ma tsayawa ya fito don jin abin da ya faru saboda lamarin bai yi kama da tarewan 'yan fashi ba. Yana fita Abu Sufyan ya fito ya shige mutanen da suka taru. Wai wani yaro suke neman sunansa ko Abu Sufyan suka ce wai ya gudo ne daga gida, shine mahaifinsa ya turo su kama shi su kai mashi shi ko a raye ko a mace, ka ji dalili. Bayanin da wani direban ke yi wa direban su Abu Sufyan kenan. Jikin Abu Sufyan ne ya soma rawa sai da ya hango ƙatti majiya ƙarfi sun nufi motarsu don bincike. Me ke son shirin faruwa da ni? Kuma me Abba zai yi min bayan da kansa ya kore ni? Anya babu lauje cikin naɗi kuwa? Kai. Wai a kamo ni a raye ko a mace, sai ka ce kaza? Kai ban ga ta zama ba wallahi. Zantukan zucin da Abu Sufyan ke yi kenan, hango su da ya yi za su dawo inda yake, sai kawai ya kwasa a guje ya yanki daji. Yana jin sadda suka fasa ihu cikin faɗin, gashi can kuma bi shi. Alhamdulillah, a nan za mu dakata sai kuma a shiri na gaba. Bisalam.